Mun siya na ga kin sa mayafi a jikinki. Ko da ma akwai wata unguwa da za a je ne ban sani ba.
Wallahi malam ne alwala ne zan yi lafila.
To mace ni na ga mace a cikin gidanta ta ɗauki mayafi ta sa, ai sai a zaton ko akwai wata unguwa da za ta je. Sallah ta tashi. Man su aku ina Aliya. Kira min ita, ina da wata magana nake so zan gaya mata.
Wallahi malam ban san inda ta tafi ba wallahi. Wallahi duk na duba ta cikin gidan nan wallahi ba ta nan.
Ke? Kar ki gaya min zancen banza mana. Wallahi idan za ki yi rantsuwa su dubu ba zan yadda da ke ba. Domin na riga na san cewa kina da ra'ayin ƴarki ta so wannan yaron. Wato saboda na ce a ƙofar gidana ban yadda izo yi magana ba, ban yadda izo ƙofar gidana ba, kuma ban ba ki dama a ce ki bar yan ne nan ta fita ba, shine sai kuka shiryo dabara da shi ya zo ya ɗauke ta ya fita da ita.
Wallahi malam ina ban ɗaki sai fitowa ne na ga ban ganta ba, duk na lalleka ko ina ban san inda ta tafi ba.
To billahi lazi la ilaha illa huwa kin jikin nomin iyata. Idan ɗakin uwarsa ya shiga da ita, to sai kin shiga ɗakin uwarsa kin zo min da iyata. Ba zan yadda da ke ba duk rantsuwar da zaki. Ki je ki fita kawai, abin da nake buƙata ki kawo min iyata cikin wannan gidan. Zo ki fita.
To ina zan je?
Zo ki bar shi. Fita ki je ki nemo min iyata.
Gaskiya fa ni dan azumi na fara gajiya. Kaga yanzu mahaifina ya hana ka zuwa ƙofar gidanmu, kuma sannan an hana ni fita a gida. Sai fa na saci hanya nake zuwa gurinka. Gaskiya ni na gaji da wannan yawon da muke yi.
Haba baby, haba baby. Wai baki san irin system ɗin da nake ba ne? Wallahi tallahi ko tsarin da na hau yanzu sai ki ji pap an riga an gama.
Ka gani na gaji da wannan ƙarairayin naka, kullum ka ce min tsari tsari, kuma har yanzu na kasa ganin tsarin.
To wallahi dan malam ma san irin system ɗin da nake yanzu. Ke ba ku magana da shi ne?
To ni ina ruwa da dan malam, tsakaninka daban da shi, tsakanina da shi daban. Dan uwana ne, zan je in tambaye shi ne in ce menene abin da kake shiryawa?
Ba baby, ki daina irin haka da Allah ya bani.
Ni da gaskiya wallahi na gaji.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ina kin gane ni kuwa?
Gaskiya ban gane ku ba.
Gidanki. Na biyu kuma ke muka akan maganar zancen yaran. Har yanzu Hajiya ki wata magana kwakwara guda ɗaya ba akan yaran.
To yanzu yan labai ni da nake cikin gida ni ai mace ce saboda Allah me zan yi?
To gashi yanzu kin fito. Za ki mana magana kwakwara akan yaran ne ko kuma sai mun tafi da ke?
To daman ana yin haka ne yan labai, ni da ban ji ba ban gani ba, ni me na a ciki za a ce za a kama ni.
To ta gani in mun fara akan ki, in kin ga ba wanda ya karɓe ki, ba wanda ya zo belin ki, ta gani.
Wallahi zancen da nake maka yanzu malam shi ya hana cayi ma ba zan zauna a gidan shi ba sai na fita na je na nemo su da inda suke. To yanzu ni ina zan je, ina zan saka kaina, ina zan je in nemo su tsakani da Allah.
Shikenan, za mu baki dama. Za mu gani. In an dace, in ba a dace ba, za ki gani, za mu sake.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ya haka, ɗan azumi, wasa tare ci banban.
Ba
Ka san wannan harka ta ce fa ka shiga.
wallahi ba gane ko ne? Wata zan aura ne ba.
Ka gani fa dan malam na zo nema.
Kina magana ɗan malam, ɗan malam yana can soro, yana karatu yana bita.
Wai kai bala ya kake haka ne wai? Bari a duba mana.
Kaga ɗan azumi, ni fa na san komai, babu abin da ban sani ba, abin da zaka layance mun.
Ka ga mutum munafiki daga zuwa neman yayana kawai zaka fassara ni da wata magana, wani yanzu ya za a ga dan malam ɗin.
To ai ina ga zai dawo zuwa mu je kawai
Ni ko?
Matafiya ne,
za mu.
A'a tsaya.
matafiya,
A'a, sai na fa gama.
Matafiya,
Kiran mu ake mu zo mu dangwala arziki, kaya ya zo irin wannan, wa yake wasa da shi? Ba abin da ban sani ba.
Bala, ya kake wannan tsarin wannan mata da zan
Haka ne, kaga ka fito ofalle ofalle, ka fito a mace kawai ka ga ni ba abin da ban sani ba.
Matafiya ne.
Yawwa baby na, yanzu ya za a yi? Gaskiya ni fa zan so a ce na ɗan samu wurin da za mu zauna, wurin ɗan shaƙatawa haka, ga lemo muna ɗan sha muna ɗan tattaunawa. Kyanta ma a ce wurin har da irin ɗan duhun nan yadda idan mutum ya ji bacci zai kwanta.
Ai ke gaba ɗaya kin yi kiɗan ki, kin yi rawa, kin yi zancen ki gaba ɗaya. Kin yi maganar kuɗi, kin yi maganar hutawa, kin yi maganar duhu, amma ke yanzu akwai kuɗin a jakarki kike ta wannan magana. Kin san fa ni ba na son harkar wayo ko harkar karanta. Tun da ke kina da kuɗin, kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a bararraje.
A'a, ni fa baby ban ce maka ina da kuɗi.
Amma ba ki da kuɗi kike ta maganar kuɗi a yanzu haka? Ai ya kamata kawai a ce ki fito ai abubuwan da ya kamata, ko ba haka ba, baby baby?
A'a, ni fa baby kaga.
Eh.
Soyayyan nan ba zafafawa a ciki, ayi abin da ya sawwaka ayi amfani da shi. In na ga zan iya to shi ke.
Ai yanzu abin da zaki iya din shi zaki kawai ki fito ki kunta jaka a je a karɓo abubuwan da ya kamata, mu je inda ya kamata a je a ci soyayya har a cinye juna.
Baby, bara in je, ina zuwa.
To shikenan, ba da ina jiran ki fa.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Haba ƴan labai, ya za ku fita ku bar shi?
Hajiya, tun da ya riga ba komai, amma tun da ke ga ki, to muna tare da ki.
To ya za a ce ni mai laifi na fi sibilillahi?
Naji, amma ki yi haƙuri dai, muna tare da ki.
Ya za a yi ta yawo da ni in je police station ɗin nan, akwai ni nan a cikin ni can, haba dan Allah dan Annabi. Yanzu yaron nan gashi kun gan shi kun bar shi ya gudu.
Ba komai Hajiya, kaddarar ki ce, mu je kawai haka.
Tsakani da Allah. To ni yanzu na dinga zama da ku kenan, ba ni da aiki sai ganin bakaken wanduna. Wallahi
Kaga wani can yana gudu, anya ba ni yake nema ba, dan ɗazu mahaifiyarsa ta ga ina gudu.
A wancan ai abokina ne.
Abokina, ya gida?
Wallahi gida lafiya lau.
Dan malam, ya mutanen gida, ya su Umma?
Lafiya lau ƙanwata, kwana biyu dai baki je gidan ba, shi sa kike tambaya ta lafiya ko.
Wallahi ka gaida Umma dan Allah in ka kuma insha Allah kuma zan shigo idan ta zo.
Ba damuwa abokina, ni fa ɗan azumi nake nema.
To dan azumi, wallahi akwai wani shirye-shiryen wata tafiya da nake so yanzu haka za mu, kuma muka tafiyan nan za mu daɗe, kuma tare da ɗan azumin nan za mu yi wannan tafiyar.
Da ɗan azumin?
Da ɗan azumin.
To ai ni yanzu in ban ga ɗan azumin ban isa ma in koma gida ba.
To in dai haka ne, ni yanzu haka na san inda ɗan azumi yake.
Anya ko ba shine na ji ana faɗi ya makawata wannan cikin ba?
Tabbas shi muke zargi.
Matafiya ne.
Mu je in nuna maka.
Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Yau wato illa bai. Yanzu abin da za a yi, ku jira ni in shiga cikin gida. Saboda ina kyautata zaton ɗan Ladi da shi da ɗan Malam suna cikin gidan nan. Dan kaga za su iya zuwa tunda sun tabbatar da cewa bana cikin gida.
Eh fa, haka ne fa.
Yau wato saboda haka ku jira ni yanzu in shiga in fito.
Da Allah in dai suna nan. Kana ji ko? In dai Allah ya taimake mu aka samu ko ɗaya ne, kakkai masa riƙon sako-sako. Yawwa.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai, matan na fa ta raina mana hankali ba. Ni ma kuma sai yanzu ne dan yi tunani. Ita ma fa guduwa ta. Kamar da wancan din ya tsere, ita ma ta gudu. To ba komai, ke raina yawo, zabo na yawo, za mu haɗu. Zo mu tafi.
Matafiya ne.
Malam, anya rayuwa ta yiwu a haka? A ce kullum kana cikin gida, ba inda kake fita kake zuwa, karatu da kake zuwa kake dan koya yara shi ma ya gagara, masallaci da kake zuwa ka ja sallah shi ma duk ya gagara malam, sai dai kai ta zama kullum a cikin gida.
To ai masu wannan wata kaddara ce da Allah Ubangiji ya jarrabe ni da ita, ya jarrabe ki da ita.
Saboda haka babu yadda na iya. Idan mutanen nan duk takidin da suka yi akan yaran nan, to in ba kuma su kama yaran nan ba, ni na je musu ko kuma suka gani suka tafi da ni, to fa duk girman da suke bani a waje a banza zai tafi. Idan suka shigar da ni za su kai ni cikin sel, kuma in na shiga cikin sel ɗin nan, kin ga sallar da nake bayarwa a masallaci ba za ta samu ba kamar inda ba ta samuwa yanzu a cikin gida. Kuma sannan karatun da nake bayarwa ba zai samu ba kamar yadda ba na samun damar bayar da shi a yanzu. To abin ciwo na tashin hankali shi ne inda wajen yake a wulakance, a wani abu ne mai sauƙi, wani abu ne mai sauƙi a cikin sel ɗin nan in samo cutar da za ta zama ita ce a
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya ba za mu ga haka ba.
To saboda to in Allah yarda, amma to ni ina ganin kamar zai fi zama maslaha zama na a cikin gida. Amma yadda duk za a yi mu sake dagewa addu'a ni da ke kan Allah Ubangiji ya fidda mu daga wannan musiba da waɗannan yaran suka saka mana su.
Wanda shi ne ake cewa wai dan itaciya mai jawa uwar shi jifa.
Ne ya jawo masa sun kin ga dai gashi. To amma babu komai.
Kai baka huta ba, ni din ma ban huta.
Eh, babu komai, ai haihuwa ce ta jawo. Haihuwa ce ta jawo mana, kuma wannan abu insha Allah inda ya faru Allah zai sa ya wuce.
Allah ya shirya mana su.
Amin.
Allah ya shirya mana su.
Amin. Wani littafi na yana nan a cikin drawer.
To.
Idan akwai sunan da ya dace na kira ka wanda ya fi wannan, to zan kira ka da shi, ba ma dan bakin ciki ba. Tun da na fuskanci cewa baka son rayuwata da Bilkisu, wallahi tun daga na saka a kwandon shara.
Da wace tsinanniyar kake waya? Da har kake kwance kake mata murmushi, wace shegiyar ce?
Bilkisu, kina da hankali kuwa?
Ba ni da hankali, ni zaka ciwo amana, kake ha'inta ta, kana munafurta ta, kana waya da wata tsinanniya shegiya a nan a kwance?
Ina so in sanar ki shirya tare kishiyarki nan da wata ɗaya.
Kana tare da kai shine mafarin sirrinka. Bilkisu, kin san cewa duk duniya babu wanda ya san sirrin ki da na sani. Idan kika kai ni bango, zan fasa kowa ma ya sani. Sai da duk hukuncin da za mu ɗauka mu ɗauka daga ni har ke.
Na tare da kai.
Na samu labarinka. An ce ba ka da wasa akan aikinka. Kaga wannan? So nake ka ladabtan min da shi.
To normal ne.
Gwarzon mawaƙa, mawaƙin da ake yayi gabas da yamma, sannan kuma mai zamani.
Allah shine mai zamani.
Wannan gaskiya ne ga wanda ya gane hakan ba?
A'a, wannan ba hujja bace.
Idan ba waƙar ka ba, bana sauraron kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, bana jin daɗin kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, bana kallon kowace waƙa a matsayin waƙa.
Na tare da kai. In Umar UK Multimedia Presentation. Na tare da kai. A story of a young man newly married to a young beautiful wife. Wise man says being suspicious in marriage is the end of the journey. Na tare da kai. She's suspicious of him mingling with other ladies outside and asks her friend to tell him. Na tare da kai. She falls in love with her friend's husband in the line of her duty. Na tare da kai.
Ya kamata a ce na cika wa mutane alƙawarinsu da na ɗauka zan musu aiki. Ka san su masoya ya kamata a riƙa ƙarfafa musu gwiwa saboda da bazar su muke rawa.
Na tare da kai. A life journey where only time can tell who your true friends are. Na tare da kai, starring Umar M. Sharif, Salisu S. Fulani, Abdul Sahiyu, Ibrahim Bala, Aisha Najamu, Aisha Humaira, Sadiq Adam, Isa Ayagi, and introducing the best upcoming Hausa musician of the year 2020, Umar UK. Na tare da kai, written by Abba Harara, co-producer Yusuf Asasanda, executive producer Umar UK, produced by Abba Harara, and directed by Ibrahim Bala. Na tare da kai.
Na kusa na mallaki muradina. Kana tare da ni, ina tare da kai, muna tare da juna.
Wace ce da har take so ta shiga cikin zuciyarka? Wace ce take so ta raba ni da kai?
Daman kina da wani miji ne bayan ni? Yaushe kika fara cin amana aure ban sani ba.
Na tare da kai.
Ki yi haƙuri. Ni 'yar aike ce, ba ni da laifi. Mijinki Umar yana munafuntar ki. Ma'ana yana da wacce yake so a waje. Kuma ba shi da wani buri da ya wuce ya aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zai ji haka? Gaskiya na yadda mata zuciyar jarirai gare su.
Duk wanda ya mutu baya buƙatar irin waɗannan kalaman.
Aikin banza, aikin wofi. Akan 'yar wannan matsala kike tada hankalinki, Bilkisu?
Da zan iya ɗaukan kowane irin mataki akan Umar UK. Wallahi, wallahi.
Ba zan ƙyale shi ba. Shiga zuciyar matata shine laifinsa. Dole Umar Yuki ya karɓi horo mai tsanani daga gurina.
Na tare da kai bai so ya ga kai kuka kuka.
Ina so ki sani ba cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so.
Kawai na bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar wata za ta koyi.
Wannan tambaya ta jiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne. Duk abin da za ki faɗa, faɗa ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a so. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a so, rikici a so.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ƴarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a so. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a so.
Ko da kuka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda yake a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a so. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a so.
Ina da ciki.
Kai haba Sadiya.
Ai da saura a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai kan shi ne mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a so.
Sa mana mana.
Tsalle ɗaya mai matuƙar ƙayatarwa.
Gwagwadare ne ya mana wallahi, shine na kwana a gidan su ƙawata.
Ke yanzu mutunci ki nake dinga zuwa ɗakin saurayi?
To me a ciki, gayyata ta yi.
Tsalle ɗaya.
Yau garin nan babu kwanciyar hankali, babu kuma zaman lafiya. Domin talla ya tashi yau ba shi da ko sisi.
Kai wa yarinyar nan Talatuwa ta.
Tsalle ɗaya. Shiri mai dogon zango da zai fara zuwa a tagwayen tashoshinmu ta YouTube channel ɗinmu kamar haka: Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV.
Haba gogo, ya za na shiga wannan hayaki? Salon kawai na zo ina kauri.
Tsalle ɗaya. Don ganin kitimurmurar da ke cikin wannan shiri sai ka kasance da mu a kowace Litinin. Kuma shiri za a fara shi ranar Litinin wanda ya daidai ga 19 ga watan 10, 2020. Kar ka sake a baka labari.
Ana nuna miki layin da zaki bi kina tsallakan kunya?
Tsalle ɗaya ke jefa mutum rijiya, amma sai ya yi tsalle dubu bai fito ba.
Kada ki kuskura ki ce za ki mai da karuwa 'yar iska. Duk inda kayana yake tun muna shaidar juna da ke, ki fito ki bani kaya.
Tsalle ɗaya.
Wato duk ƙanƙantar lemon tsami sai ka ji tsinkewar miyau.
Tsalle ɗaya. Kowace Litinin a tashar YouTube Hali Dubu Hausa TV tare da Ramos Hausa TV. Tsalle ɗaya. Tsalle ɗaya. Kar ka sake a baka labari.